أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu daraja, muna muku barka da warhaka, kuma muna taya ku juyayi akan wannan musiba da aka afkar da shi akan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya shiryatar da mu ainihin wannan tafarki na iyalan gidan Annabi, wanda mun kasance ba mu san shi ba. Allah ta'ala ya kawo mana dalili da ya zama cewa muka san wannan tafarki kuma muka bi. Kamar yadda muka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man lam yashkur al-makhluq fala yashkur al-khaliq. Saboda haka nan muna gode ma ainihin shi kanshi wanda Allah ta'ala ya sanya shi wasiɗa zuwa ga ainihin wannan shiriya ɗin, watan wanda Allah ta'ala ya sanya shi dalili akan fahimtar ainihin wannan tafarki na gidan Annabi, tafarki na shiriya, da kuma dukkanin juhudin da ya yi da kuma sadaukarwa da ya yi na kansa da iyalinsa da zuriyansa akan tabbatar da cewa wannan shiriya ya yaɗu a cikin al'umma. Wannan kuma wanda aka sani da cewa, wanda aka sani da suna Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Da fatan Allah ta'ala ya ƙara masa daraja kuma ya tsawaita masa rai, ya bashi nasara. Allah ta'ala ya bashi mataimaka na gargaru kuma ya sanya mu daga cikin waɗannan mataimakan. A baya ga haka nan, ‘yan uwa, ina ma ‘yan uwa maziyarta barka da zuwa, waɗanda suka riga suka iso da kuma waɗanda kuma za su taso. Da fatan Allah ta'ala ya kawo su lafiya, su yi aikinsu lafiya kuma su koma gida lafiya. Kuma da fatan Allah ta'ala ya karɓi dukkanin ibadun da aka yi. Bayan nan, ni sunana Alhassan Muhammad Nahari, wanda ke magana a madadin kwamitin shirye-shirye na tattaki. Na farko, tattakin bana zai gudana, zai fara ne wato ranar 20, ranar, afwan, ranar 14 ga wata na watan Safar, wanda na watan Safar a wannan shekara na shekara 1448, wanda ya daidai da shekaran Grigori 2024. Tattakin bana za a fara shi ne kamar yadda aka saba a Thawratul 20 a daidai ƙarfe 6 na safe. Mun sani cewa a baya an saba ya zama cewa ana fara tattaki ƙarfe 7. To an samu canji ne a bana saboda yanayi na zafi. Zafin ya ƙaru, shi yasa aka ɗan dawo da shi baya saboda kauce ma ainihin shi yanayin zafi ɗin. Sannan muna baiwa ainihin ‘yan uwa shawara cewa duk wanda ke da abin da zai kare mishi zafi, shin hula ne wanda ake cewa malafa ne ko lema, zai dace ya zama cewa ya taho da shi saboda ainihin kare zafin. Sannan kuma muna baiwa ‘yan uwa shawara cewa duk wanda ya san cewa yana da wata lalura wanda yake fama da ita, to zai dace ya zama cewa ya taho da maganin da yake sha.
Sannan kuma yayin tahowa da maganin, ya yi ƙoƙari ya zo da takardar magani, wato da takardar prescription ɗin, takardar maganin daga likita, saboda tabbatar da cewa eh, wannan maganin watan likita ne ya rubuta shi, saboda tsoron kada ya je ya faɗa cikin haɗari na jami'an tsaron kula da ainihin ƙwayoyi. Kuma shi tattakin za a fara ne ƙarfe 6 na safe, saɓanin shekarun baya cewa akan fara kaman a ƙarfe 7 na safe. Amma bana kasantuwan hauhawan zafi ya yi yawa, to sai aka rage saboda ya zama cewa a kauce ainihin ma shi wannan lokaci, wannan yanayi na zafi. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za a fara daga Thawrat Ishirin, ƙarfe 6 na safe za a fara tattaki. A sauran ranaku kuma tattakin za a fara, wato a sauran ranakun da ba ranar farko ba, za a fara bayan sallan asubahin, watan ƙarfe 4:30, ko kuma lokacin da aka ga cewa ya dace saboda kasantuwan zafi. In aka ga lokacin da zafin ya hauhawa, ana iya canza lokaci. In kuma lokacin ya tsaya a yadda muke gani yanzu, zai tabbata a ƙarfe 4:30 ne, ƙarfe 4 da kwata. Sai kuma shawarwarin da muke so mu ba wa 'yan uwa shine cewa 'yan uwa su kula da kayayyakin da za su ɗauko. Watan ana bai wa ainihin maziyarci shawara ya zama cewa kada ya ɗebo kaya masu yawa waɗanda za su wahalar da shi a yayin tattaki. Sau da yawa 'yan uwa da ke zuwa sukan ɗebo kaya masu yawa, jakan baya, jakan hannu, su zo su yi ta neman yadda za a yi da shi, su wahala, kuma ga zafin rana, ga tafiya. So muna bai wa 'yan uwa shawara cewa mutum ya zo da abin da kawai yake lalura, kayan da yake da buƙata na lalura a wurin tattaki. In ma ya zo da wasu kaya waɗanda suka ƙaru akan haka ɗin, to ya samu inda zai ajiye su, kada ya fito da su wurin tattaki saboda ainihin sauƙaƙewa kai. A shawara na gaba shine ana baiwa ainihin maziyarta shawarar cewa a yayin da za su fito wurin tattaki, su yi ƙoƙari su siffanta da siffa na mai baƙin ciki a zahirinsu da baɗininsu. Watan a zahiri ya zama cewa suna sanye da baƙaƙen kaya, kuma su guji duk wani abu na lagau ko lahau a yayin da ake kan sahun tattaki. Dararraku da hirarraki waɗanda ba su dace ba, a siffanta da siffa wanda ya fito baƙin ciki. Mu sani cewa shi wannan tattakin da ake yi, watan ana so ne mutum ya samu shu'uri na abin da ya faru da iyalan gidan Annabi na tafiya da suka yi daga Karbala, aka zagaya da su ta Turkiya, sannan aka shiga Siriya, sannan aka shiga Dimashq. Su ɗan ɗanɗani wannan raɗaɗin da iyalan gidan Annabi suka ɗanɗana. Kilomitoci ne dubunnai suka tafi da shi, suka tafi a cikin Sahara mai tsananin zafi. To kaga ko bai kamata ya zama cewa wanda ke son ya misalta ainihin wannan abin da ya faru, kuma a same shi yana dararraku da kuma hirarraki waɗanda bai dace ba. Wannan kenan. Abu na gaba shine ana son ainihin waɗanda suka fito tattaki da Allah su taimaka su ba da haɗin kai, ya zama cewa su bi tsarin da aka tsara, su waɗanda su ‘yan uwa suka tsara, kama daga ainihin shiga sahu, daidaituwa cikin sahu, da kuma iltizami da dukkanin tsare-tsaren da aka yi, da kuma bin al'amura a hankali. Don Allah, idan aka samu wani al'amari wanda maziyarci bai mishi daɗi ba, Muna roƙonsa ya yi ƙoƙari da Allah ya je jihan da ya kamata ya yi magana, wanda zai zama cewa an ɗauki mataki, an gyara ainihin wannan abin da yake ganin cewa ƙila ko kuskure ne. Haka kuma ce ƙofa a buɗe take ga duk wanda ke son ya ba da shawara ko ya ba da wata gudunmuwa a kan hanyar tattaki. Lallai muna ba da shawarar cewa ya zo ya iske ainihin masu gudanar da wannan aiki ɗin, ya yi magana da su, watan ya kai shawarar inda ya dace, ta yadda za a duba al'amarin a tattauna, kuma a duba yadda za a ainihin ɓullo ma shi wannan al'amarin da yake gani ya dace ya zama cewa ana gabatar da shi. Shawara na gaba shine ga duk wanda ya san cewa yana da wani lalura wanda yake shan magani, to muna ba shi shawarar cewa ya taho da wannan maganin da yake sha, kuma yayin da zai zo da shi ya tabbatar da cewa ya zo da takardar maganin daga likita. Kada ya zo da tsuran magani kawai babu takarda, saboda kauce ma duk wani haɗari wanda zai iya faruwa da shi a kan hanya. Kada ya zama cewa an ga magani kuma a tuhume shi ko da wani abu daban. Amma in ya zo da ainihin takardar magani, zai tabbatar da cewa eh, wannan daga likita ne. Abu na gaba shine muna baiwa ainihin kamfanunnuka da ke zuwa da maziyarta cewa ko a ɗaiɗaiku ne ko dai a dunƙule, su yi ƙoƙari su samar wa ainihin maziyarta wurare inda za su zauna a Najaf ko a Karbala. Watan su guji zuwa da maziyarta su watsar da su, su tafi abinsu, maziyartan su zama cewa ba su san inda za su sa kansu ba, su buga nan su buga can. Su yi ƙoƙari ya zama cewa da Allah su taimaka wa ainihin maziyartan, su sama musu da wuri a Najaf da kuma Karbala. Abu na gaba shine, shawara na gaba shine, waɗanda suka zo daga baya, bayan an fara tattaki, to muna ba su ainihin shawara cewa kada su ainihin sanya sahunsu na daban. Idan suka sauka daga jirgi, su yi ƙoƙari su samu ittisali da 'yan uwa a ina suke ne, a inda suke, sai ya zama cewa sun hau mota, sun zo sun riske su a kan hanya, sai su ɗora tattakin, kada su je su aza nasu sahun daban. Shawara na gaba wanda kuma yake da gayan muhimmanci saboda yanayin da ake ciki a Iraki yanzu, muna baiwa ainihin maziyarta shawara cewa mun sani cewa a baya ya kasance mutum zai iya zuwa a cikin 'yan uwa ya ɗebi mutane ya kai su gidansa, ya je ya ajiye su. To muna baiwa ainihin 'yan uwa shawara, wannan karan al'amura sun canza da yawan gaske. Duk wanda ya zo zai ɗauki mutane su tafi da shi, su yi ƙoƙari su yi magana da ainihin mas'ulai masu kula da tattaki, saboda ya zama cewa a bincika a gani shin wannan ɗin an san shi, a binciki waɗanda suka san shi su tabbatar da cewa eh, sananne ne, kuma an san waɗanda ainihin suka ba da shaida a kansa, saboda kar a je ya zama cewa an afkar da kai a cikin haɗari. Haka kuma abin da ya shafi abinci, muna baiwa 'yan uwa shawara ya zama cewa ba komai bane yanzu aka ɗauka a ba mutum zai karɓa ya sa a baki. Ya kamata ya zama cewa idan an zo da abinci, watan a kowane lokaci a dinga tuntuɓar mas'ulai masu shirye-shiryen tattakin, su tabbatar da cewa eh, wannan abincin daga ina yake. An gane, a tabbatar cewa eh, maukibi ne na masu, watan na masu raba abinci. Saboda ainihin abubuwa da yawa, akwai abubuwan da watan suka faffaru, wanda ya zama dole ya zama cewa mu ɗauki waɗannan matakan saboda ainihin baiwa ainihin kai kariya daga faɗawa cikin wani haɗari. A ƙarshe muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala Da ya ba mu ikon ainihin tsara waɗannan ayyuka ɗin, da kuma muna kuma neman tawfiƙi daga gare shi wajen ainihin zartar da ayyukan tattaki. Da fatan Allah Ta'ala ya kawo maziyartanmu lafiya, sannan kuma ya mai da su gida lafiya. Daga gare ni, wanda kuka ji magana daga gare shi, Asayid Alhassan Muhammad Nahari, ɗalibi a Hauzar Najaf al-Ashraf, kuma mai magana a madadin kwamitin shirye-shirye na tattaki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.